Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yawa, sannu da zuwa. Allah, ko za mu iya ganin tag ɗinka? To, masha Allah, insha Allah. Masha Allah, shukran.
Ƙungiyar ɗaliban Arewa da suke karatu a Jami'ar Islamiyya ta Madina sun samu damar haɗa daura wadda suka saba shiryawa a duk shekara karo na huɗu a cikin jihar Kaduna. Daurar ta samu halartar manyan malamai wanda suka gama da ma wanda suke a cikin jami'a yanzu. Daurar ta samu halartar ɗalibai maza da mata daga fannonin arewacin Najeriya baki ɗaya. Mun samu tattaunawa da wasu daga cikin ɗaliban, ga kuma yadda tattaunawar namu ya kasance.
Bismillah, sunana Abubakar Ya'u Ismail, ni kuma daga jihar Katsina nake.
Sunana Khadija Alhassan Shu'aibu daga garin Bauchi.
Sunana Muhammad Bello Abubakar daga jihar Kebbi.
Sunana Sa'adatu Kabir daga garin Kaduna.
Sunana Muhammad Kabir Muhammad daga jihar Kogi, Najeriya.
Sunana Hassana Sani Kazaure, na zo daga jihar Jigawa.
Ko sunana Usman Isa Usman, na fito daga jihar Benue cikin garin Makurdi.
Sunana Nafisat Usman, na zo daga jihar Katsina.
Sunana Isa Muhammad Usman, kuma na fito ne daga jihar Yobe.
Sunana Nusaiba Ibrahim daga Adamawa State.
Wannan ittihadi ta ɗalibai masu karatu a jami'ar Musulunci ta Madina, ni a ganina babu wani yunƙuri a nan kusa da aka yi irin wannan nasu wurin ganin sun kwaso alkhairan da suke samowa daga garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tattaro 'ya'yansu da ƙannensu daga ko'ina a wannan yankin namu domin su ma su amfana da su.
Mun samu ƙwarin gwiwa sosai wanda za mu ƙara ko da mun koma jihar mu, mu ci gaba da dagewa akan wannan hanya da aka ɗora mu, insha Allahu.
Gaskiya abin da zan iya bayyanawa akan game da abin da ke gudana a cikin wannan guri, gaskiya abubuwa ne masu daɗi, abubuwa ne masu ban sha'awa, kuma abin da ya kamata kowa ya san me ke faruwa, tunda abu ne na alkhairi. Domin wuri ne aka haɗa ɗalibai na kowane sashe na ƙasa, jihohi daban-daban, domin gudanar da wannan karatu mai albarka, daura da ɗaliban tsofaffin ɗalibai na Madina suke gabatarwa, wanda gaskiya muna samun fa'idoji sosai sosai. Akwai karatu tatacce, ilimi gamsasshe, wanda gaskiya ba wanda zai iya fahimta wani irin abu ake ji sai wanda ya shigo gurin.
Gaskiya akwai alkhairi masu yawa da muka samu wanda ba sa ƙirguwa. Mun samu fa'idodi sosai akan ilimomin addini namu da abin da ya shafi gyara aƙida, wato aƙida na musulmi, sannan kuma abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi fiƙihu, mun samu karatu wanda ba sa ƙirguwa, alhamdulillah.
Gaskiya zuwan mu mun ƙaru ta yadda ba ma tunani, kuma ba mu yi tsammanin hakan ba. Wanda zuwan mu na farko kenan, kuma mun yi burin duk sanda daura irin wanda ta taso, duk nisan waje za mu yi kwaɗayi, za mu so a ce mun halatta, saboda ganin alkhairai da ya gudana a wannan waje. Na farko, sanin 'yan uwantaka na musulunci daga jihar kaza zuwa jihar kaza, sa'annan ganin malamanmu na farin cikinmu, wanda da sai dai mu gan su kawai a abin da shafi yanar gizo, ko mu gan su a Sunna TV, ko mu gan su a Africa TV. To amma yau sai ga sanadiyan wannan daura, sai ga mu ga su, muna jin su, muna kallon su.
Abubuwa ne masu yawa. Mun ji karatuttuka masu tsada ƙwarai da gaske, wanda in ba don mun zo nan wurin ba, ba abu ba ne da zai bi mu inda muke ya same mu. Alhamdulillahi, mun ƙaru, mun fa'idantu.
Wannan guri waje ne na alkhairi, kuma ni zan iya cewa wani zaɓi ne na Allah Maɗaukakin Sarki da yake zaɓen wasu daga cikin bayinsa suke bayyana a irin wannan waje. Domin waje ne da sai an tace an tato za a ɗebo wasu ɗalibai daga sauran jihohi baki ɗaya a kawo su wannan waje su zo su zauna. Dan ba dan komai ba sai dan a sanar da su ilimi wanda aka samo shi daga addinin musulunci, daga Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tam, alhamdulillah, saƙon da zan bada shine, na farko muna matuƙar godiya kuma muna farin ciki kasancewar wannan dauran ba ƙaramin ci gaba ya kawo mana a rayuwa ba, kuma alhamdulillah ya shajja'a mu har muna so mu ji mun ci gaba da karatu na abin da muka daina yi a baya kenan.
Nishadi kamar wannan wuri, na samu experience mai yawa, kuma na haɗu da manyan-manyan malamai Na samu ƙarfin gwiwa a karatu, na samu jin daɗi sosai sosai.
Mun amfana da wannan ilimin da muka samu sosai, wanda mun samu zo mun kalla, mun koyi ma'amalanta tsakanin yan uwa, zama da juna, kuma mun koyi karatu wanda a gaskiya da ba don Allah ya saka mun walci filmin ba lallai har wani ya ƙara rayuwar shi ba lallai ya ji wani ilimin ba.
Muna godiya da fatan alkhairi a gare su da zuri'arsu marar adadi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimake su, Allah kuma ya yi musu jagoranci a dukkanin al'amuransu na rayuwar duniya da kuma lahira.
Gaskiya farin cikin ma ba za a iya bayaninsa a baki ba, sai dai a ƙara godiya ga Allah da ya kawo mana wannan ni'ima.
Alhamdulillahi, babu abin da zamu ce a nan sai godiya ga Ubangiji, saboda duk abin da muke tunanin ma ba za mu samu ɗin ba mun same shi game da ci gaban iliminmu da kuma tarbiyya iri-iri mun same ta sosai. Masha Allah, muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya ƙara mana jagoranci.
Alhamdulillah, zan ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da kyakkyawan sakamako.
Gaskiya muna gabatar da godiyarmu mai tarin yawa wanda baya ƙirguwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su musu duk abin da suka yi cikin mizani mai kyau. Allah kuma ya karɓa musu, kuma ya ƙara yalwata musu arzikinsu, kuma ya buɗa musu, kuma ya tsare su da duk abin da suke neman tsari a kai duniya da lahira.
Babu addu'a da ya kamata mu ma junanmu da su baki ɗaya illa fata na alkhairi. Muna roƙon Allah Ubangiji da ya saka musu alkhairi inda suka yi ƙoƙari, a Ubangiji Allah ya sanya musu a mizani.
Muna kuma roƙon Allah ya ƙara taimakon su, ya ba su ikon ci gaba da yi mana irin wa'innan daurori, domin muna matuƙar amfana yadda ya kamata. Alhamdulillah, muna godiya sosai.
Cewa Allah ya saka musu da gidan aljanna. Wannan shine babban addu'a. Iyaye da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Malumma da suke taimakawa ake ta abubuwa, Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Allah kuma ya ba mu dacewa, ya maimaita mana irin wannan shekaru masu albarka. Wassalamu alaikum.
آمنت بالله ربا، المصطفى الحبيب نبيا، صليت لله خمسا، والقلب بات رضيا، وصمت لله فرضا، ونلت خلقا زكيا، وفي غد سأزكي إن كنت يوما غنيا، والحج خامس ركن أعود فيه نقيا. آمنت بالله ربا، المصطفى الحبيب نبيا، صليت لله خمسا، والقلب بات رضيا، وصمت لله فرضا، ونلت خلقا زكيا، وفي غد سأزكي إن كنت يوما غنيا.